Sunana Masar. An haife ni a Sabon Layi bayan gidan rediyo. Daga baya muka taso muka kai dawo Ƙofar Marusa. Na yi primary school a Ƙofar Marusa, na yi secondary school a Gwamnati Ƙofar 'Yan Ɗaka. Lokacin da ina secondary school a Ƙofar 'Yan Ɗaka, lokacin babanmu yana sai da nama a Sabon Layi a nan ƙofar gidan Bebeji. Lokacin da in mun dawo daga makaranta, a nan muke zuwa ana koya mana aiki. Daga nan a ta kai mahaifinmu ya sa mu ne ake zaunar da mu muke sai da nama a wajen. Lokacin mun riga mun iya sai da nama, mun iya yanka shi.
To, idan na fahimta, sana'ar ma baki ɗaya gadon ta?
Eh, gadon ta muka gaskiya.
Yanzu kamar an kai shekara nawa da buɗe ido a cikin sana'ar zuwa yanzu?
Gaskiya wanzu a buɗe ido a cikin harkar nama, gaskiya mun kai shekara 20.
To, a taƙaice, ko za a iya bana bayani akan yadda aka samu nasara ɗin daga fara sana'ar?
Eh, ta nasarori gaskiya sun faru da mu akan sana'ar da muke tafawa da yawa, wanda gaskiya sai dai mu faɗi wa'ansu daga su. Wanda dai babban nasara da wanda aka fara samu, ita sana'a in wanda Allah ya ma albarka, za ga to sunanka ya kai inda ma baka kai ba. Babban nasara kenan. Na biyu kuma, nasara da ake buƙata a rayuwa, to ita ce Allah ya rufa ma asiri a cikin sana'ar da kake. To kuma mun samu wannan rufin asirin wanda ya wuce tunaninmu gaskiya.
To, yanzu sana'ar, wani ƙalubale ne aka fuskanta a cikin ta kafin ma a kai ga kamar nasarar da ake ciki a yau?
Gaskiya ne. To ai ita sana'a da ka ganta, ko ma ta mecece, balantana wadda sana'a wadda take da competition da challenging a cikinta, ka san ai akwai ƙalubale kala-kala a cikinta. Duk wani ƙalubale wanda za mu fuskanta, mun riga mun tsallake shi, tun daga shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bar mu muna yi, kuma ga mu da lafiyar mu. To kaga duk wani ƙalubale an riga an ƙetare shi, gaskiya ne.
Idan muka dawo a ɓangaren abin da ya shafi mazauninka wurin sana'a, ga ayyuka sun ratsa ta wuraren wanda kusan ya shafi ɗaruruwan masana'antu a daidai inda ake wannan aiki na to ya kaji da abin ya faru?
To ai ko Ko da yaushe sai sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce lokacin da na jarabce ka, to ba wani abin za ka yi ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to abin zai zo maka da sauƙi. Saboda lokacin da abin ya zo mu, gaskiya iya fita hankali, hankalin mu baya jikin mu gaskiya gaskiya. Saboda mun yi shekara, na gama, mun yi shekara 20 gaban mu aka gina GT Bank, gidan man ɗan Marna gaban mu aka gina shi, shagunan da ya zo saya gaban mu aka gina shi. Lokacin da muna yara muna zuwa nan Ƙofar Ƙaura, gaba ɗaya gaba ɗaya ƙwalon ƙwalon gaba ɗayan ta daji ne, a cikin daji muke shigowa. A gaba ɗaya dai mu gaba ɗaya ma dai totally rayuwar mu a Ƙofar Ƙaura muka yi ta, gaba ɗayan ta a nan muka yi ta. To kaga lokacin da wannan abu ya zo, gaskiya ya riga ya zo mana kai tsaye ne abin. To gaskiya dole ne hankalin mu ya tashi gaskiya. Da waje ne mun riga mun kafa shi, muna kasuwa, kuma sannan ga yara wanda aka ɗauka da yawa a cikin wannan kamfanin, kuma kowa ƙare shi wannan wajen. To kuma sai aka zo wannan waje, aka zo aka taɓa shi. To kaga dole ne hankalin mu ya tashi. To kuma Allah Subhanahu Wata'ala da ya samu mu dangana, to kuma ga shi abin zai zame mu alkhairi, saboda gaba ɗaya inda ake zaton za a kwashe a wajen sana'a mu, to Allah ya kaddara abin bai yi haka ba. To kaga ba wani abin da za mu gode ma Allah sai mu ce Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya ba da iko shi janar gwamna Dr. Aminu Bello Masari, wannan aiki da ya ɗauko na ci gaban jihar Katsina, Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya ba shi ƙarfin ikon idawa har wanda ma ba mu zato a zuwa yi.
Kafin mu je ga tambayan da zan yi game da abin da ya shafi shi aikin da kuma tsakanin ku da gwamnati, ka yi magana akan mutanen da ke aiki a ƙarƙashin ka. So za mu so mu ji kamar a ƙarƙashin naka akwai mutum nawa ke cin abinci a kai?
To gaskiyar magana, yanzu dai mu yanzu gaba ɗaya dai kamfanin mu gaba ɗaya dai matashi mai sunan matashi, gaskiya mu wajen 73 ne.
Masha Allah. So game da wannan abin da ya faru na aikin gada ɗin wanda ya shafi masana'antu ɗin da kuma kamfanin naka, akwai wani tallafi da kuka samu daga gwamnati?
Eh, gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Gaskiya alhamdulillah, an ba mu tallafi, kuma babu wani abin da ya burge ni a ba da tallafin da aka yi kamar yadda na ga Dr. Mustapha Inuwa ya jajirce a wajen ba da tallafin, gashi a zaune abin yana je ma kowa a kan kari. To gaskiya wannan abin ya burge ni, ya yi matuƙar burge ni. Sai abin ma ya zame man ashe kwandama da aka yi, saboda na ga an zo an fita haƙƙin mutane, kuma an ma mutane jawabi wanda zai kwantar mata da zuciya. Wannan aiki da ka ba da goyon baya aka yi ko aka ebi wajenka, to ai ci gaban jiha ne, kuma ci gaban ƙasar ka ne, ci gaban garin ka ne. Kuma wannan aikin zai iya zuwa ya amfane ka har ɗiyan ɗiyanka, ko ba haka ba? To shi abu a zo a tattara ku, a taɓa ku, kuma a muku jawabi wanda zai kwantar muku da hankali kamar yadda dakta ya mu mutane. To gaskiya mun ji daɗi, kuma ba wani abin za mu ce mu Dr. Mustapha Inuwa, za mu ce masa Ubangiji Allah saka masa da alkhairi, saboda duk wanda ke Ƙofar Ƙaura tallafin da Allah ya kaddara, saboda su ba su ne ba su kai ba, da Allah ne ya kaddara a rubuta maka za a baka. Haka ne Allah ya adadin abin da za a baka. Daman tun can da Allah ya ɗaga manayinka, wannan abu shi za a baka.
To a ƙarshe, masu irin sana'ar ka da kuma waɗanda ya zama cewa kamar suna sha'awa ɗin, duk da dai sana'a ta tafi ne, idan muka kalli a yanayin Katsina, ban san wani jiha, kusan dole ke da wannan sana'a kamar mafiya ya gada ne. To amma akwai waɗanda suke shiga abin kai tsaye. To duka dai wace shawara za ka iya bawa?
Ta a yanzu in ka ga wannan mutane 70 da muka ce ma yanzu gaba ɗaya a kamfanin bai fi mutum bakwai ba ko takwas
masu gada
wanda suka gaje ta. Ka gane? Eh, yauwa, ai shi abu ne wanda shi ci gaba ne, da ka zo ka iya dole a yi da kai. Ai wanzu sana'a ta wuce a ce eh wai sai ka gada, ko ba haka ba ne? Da ka zo kana ra'ayi ka shiga, sai a dama da kai. Yanzu in ka tafi ba su ma wata, akwai wanda ba 'yan gado ba ne ba, akalla suna nan suke so shanu suke yankawa kuma su raba wa wanda suka gada. Shi ka san zamani ne, sai Allah da ya ce yi maganar zamani, to dole abu zamani. Eh, gaskiya.
To wani kira za a yi game da jajircewar sauran mutane masu sana'a?
To, banda za mu ce ma sauran mutane masu sana'a, a koda yaushe in kana sana'a arzikinka baya wuce ka, gabanka baya wuce ka. In ka ga Allah ya ma wancan nasibi, to yi mashi addu'a. Duka a ɗaukaka daga inda ka hidda hassada da ganin ƙyashi, to wallahi kai ma za ka zama wani abu. Amma daga inda ka ɗora faɗa da Allah, ba inda za ka. Saboda wani zai gani Allah ya man ni'ima, yana jin haushi na ko yana nema na da wani shari ko kuma makamancin haka. In zan ba shi da tarihin rayuwar yadda aka yi aka reni sana'a, aka tare nanta, aka tare nanta har ta zo haka, sannan ake jin daɗin ta.
Inda ba sai shi ba zai
Yawwa, to ba zai iya ba, saboda ai ba ta yiwa kawai daga haihuwar yaro a tashi ya tashi ya ruga. To haka sana'a take, sannu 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 sannu. Wanda lokacin da nake sana'a, lokacin da sai ke mashin na ₦70,000, gani ne na zama wani. Eh, gashi an waye gari nake sai mashina na dubban kuɗaɗe in ba da su kyauta a baya yara su hau. To kaga ai sai godiya ga Allah. To ko da yaushe kiran da zani ga masu sana'a, ba mata mu ba kuma wace iri, in kaga abokin sana'a ka Allah mai ni'ima, ta shi addu'a, shi ma Allah da ya bashi bai manta da kai ba. To duk an aka yi haƙuri, timetable ɗin rayuwarka Allah ya riga ya ma timetable, ba abin da za a ƙara, ba abin da za mu rage. Mu ke rubuta mu goge shi, rubutan Allah ba a goge shi, yana nan yadda aka yi shi. To ba wani kiran da zan yi mutane, a zauna lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Dukkan wani shiri da ke bin jihar mu, Allah ka yaye mu shi. Wannan masifu da ke damun mu wanda suka hana ƙasar mu ci gaba, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala shine ya jarabce mu da haka. To Ubangiji Allah ka yaye mana abun, Allah ka yaye mu abun.